Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Baitin Nubuwa, gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gida mai cike da rahama da tausayi da ƙaunar mutane. Gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda yake ɗauke da 'ya'ya da kuma jikoki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da kyau mu koyi darasin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen mu'amala da 'ya'yanmu ƙanana da kuma jikokinmu idan sun zo gidajenmu. Wasu gidaje idan jikoki suka zo za a hantare su, a zare musu idanu, a ce mun yi wahala da uwayenku, ba za mu yi wahala da ku ba. La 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 la, subhanallah. Ba haka gidan manzo Allah sallallahu alaihi yake ba. Baitin nubuwa ba haka yake ba. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda yake ɗauke da jikoki kamar da muka sani, kuma yake tausaya musu, yake ƙaunar su, yake runguma su a jikinsa, yake kuma nuna musu ƙauna ta tsakanin babba da ƙarami. Kamar yadda zuwa hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar ɗansa Ibrahimul Mu'azzam, kuma ya rungume shi rungumewa ta tausayi da ƙauna da kuma rahama ta uba da ɗansa. Hakanan ya zuwa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abu Huraira ya rawaito mana daga hadisi Imam Bukhari da Muslim, cewa yana zaune tare da wasu daga cikin sahabbansa irin su Al-Aqra bin Habis, sai Al-Hasan ko Hussein suka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun bance su irin abin da zaka mai yaro kamar na wasa. Sai suka ce ya Rasulullah, Al-Aqra bin Habis yake ce ya Rasulullah, ina da 'ya'ya 11 ko 10, amma ban taɓa sumbanta ɗaya daga cikin su ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mamaki, ya ce ina da ɗa 10 ko 11 ban taɓa sumbanta su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarham la yurham, wanda duk baya tausayin ɗansa ko baya tausayi shi ba ba a tausaya masa ba. Ma'ana yaro ya zo ka ɗauke shi ka mai wasa, ka rungume shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana ma yara wasa, yana zama da su su ji daɗi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Aisha Allah ta'ala ya ƙara mata da take cewa wasu daga cikin ƙauyen Laraba sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce masa kuna sumbanta ƴaƴanku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na'am, wane ne ku a cikin mu baya sumbanta ƴaƴansa? Suka ce ya Rasulullah, mu kan ba ma sumbanta ƴaƴanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ganin kamar ku Allah ya zara rahama a cikin zuciyarku da ba ku tausaya ma ƴaƴanku. Ku duba inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausayin ƴaƴansa ƙanana da jikokinsa. Har ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullah bin Shaddad wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ɗaya daga cikin jikokinsa, ko Al-Hasan ko Hussein, wanda ya zo da shi masallaci, ya zo zai sallah sai ya aje shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi ga ruku'u, aka je sujada, sai ga ya dogo sujada, ma'ana ya daɗe a sujada bai ɗago ba. Sai suka ce suna tsammanin wani abu ne ya faru ko kuma wahayi ne aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama sallah suke tambayarsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko ɗaya bai faru ba, ba abin da ya faru ko ba wahayi ba ne aka saukar, illa kawai lokacin da ne sujada jika na shine ya hau bayana, shi yasa ni kuma na ga ba zan iya dagowa ba, gashi nan shi kuma yana bayana, sai na ƙyale shi gama biyan bukatarsa, sannan ni kuma na dago. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasance mai tausayi da rahama ga waɗannan yaran nasa. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗauko jikarsa Umama, yar gidan Abul As ibn Rabi, ya zo da ita masallaci, mutane za su yi sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya riko ta, sannan in ya daga zai sallah sai ya daga ta, in zai ruku'u sai aji ta ƙasa, haka nan in ya dago daga ruku'u ya daga ta, in zai tafi sujada ya aji ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga tausaya wa waɗannan yara, yana mu'amala da su a cikin sallah ma dan ya nuna ƙaunarsa da kuma tausayinsa ga ƙananan yara. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana khutba, kamar yadda zuwa hadisi na Abdullahi bin Buraida, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda daga babansa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin khutba sai ga Al-Hasan da Hussein sun fito daga gida, tunda daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci za su shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya yanke khutba ya sauko, ya ɗauki waɗannan yaran ya hau da su kan mambari, sai ya karanta masu faɗin Allah ta'ala, innama amwalukum auladukum fitna, lalle dukiyoyinku da yayanku fitina ce gare ku, Allah ta'ala ya jarabce ku da son su da ƙaunar su. Ta kai ga Aisha radiyallahu anha tana cewa mu'amalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙananan yara, ana zuwa mai da ƙananan yara gida waɗanda ba su fara cin abinci ba, ya ɗauke su yana musu wasa har ya zama cewa sun mai fitsari a jikinsa, a ɗebo ruwa a zuba a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga jikokinsa. Wata rana Alhassan ya zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yana mai wasa, yana mai wasa, sai zaro harshen sa yana mai haka, yana nuna mai harshen, sai ya zo zai kama harshen manzala, sai manzala ya koma baya, ya mai da harshen sa baya, ya sake mai haka, sai ya zo zai kama harshen manzala, sai manzala ya koma baya. Wanda ke nuna mana manzala sallallahu alaihi rahim, mai tausayi ne da wasa da ƙananan yara jikokinsa. Kada ka zo ka dinga zazzara idanu a gida, kai ba ka ɗaukar reni, ba ka wasa da yaro wanda ya fi ka daraja. Manzala sallallahu a gidansa ana yin haka. Mu yi koyi da baitin nubuwa, gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mu ma mu samu rahama tsakaninmu da yaranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,